Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko dai ba wannan shine farkon shigowa na masallacin nan ba. Na shigo masallacin nan, na yi sallah, na yi magariba, ina jin har na yi isha, na yi kuma wasu sallolin a masallacin nan. Kuma wannan garin ba bakon gari ba ne a wurina. Sama da shekaru 20 a garin nan nake zaune, nan Kaduna Road ɗin nan. Daga nan ne na yi intikali na koma cikin Abuja, daga nan kuma na koma inda nake zaune yanzu. Har yanzu ina da 'yan uwa a garin nan waɗanda ba su zan babu su ɗin ba. To kuma ina da 'yan uwa, ina da abokai, ina da malamai, ina da al'umma wacce nake tare da ita tun da kuma har yanzu. Amma abin da yake gaba gare mu yanzu shine za mu saurari bayanai ne daga bakinmu gaba ɗaya. Domin daga lokacin da kake yin bayani, da kai da kake bayanin da wanda yake sauraron ka abu ɗaya kuke yi. Sai dai yanzu ya rage naku, da kai da kake bayanin da mai sauraron naka, abin da ya rage naku shine sauraron da kuma yin aiki da abin da kuka faɗa. Kalmomin da ke fitowa daga bakin malam ba kalmomi ba ne wanda kirkirarru ba ne, ba kuma kalmomi ba ne waɗanda kawai suna amfanar wanda yake ji. A lokacin da malam ke magana, shi ma yana sauraron kalmomin, to shi ma kuma za su amfane shi. Don mafiya akasarin lokaci, daga lokacin da ka tsaya gaban al'umma za ka musu bayani, wasu zantuttuka a lokacin ba suke zo maka, kuma da gaskiya ne, to sai ka faɗe su sai su amfane mu gaba ɗaya. To fatan da muke, Allah Ubangiji ya amfane mu gaba ki ɗaya. Malam ya faɗi wata doka da za ta yi mana amfani: ba ka raba mata da yara, domin a tare ake. Idan aka rasa ku, an rasa yara, in aka rasa yara kuma an rasa ku. Daga lokacin da yaro ya zo yana wani kuka da sauransu, da Allah a taimaka a fitar da shi waje in an kasa sassauta masa. Maybe aka je waje sai a ci gaba da rarrashi. Idan ya yi shiru sai kuma a dawo. Duk da ba za mu iya cimma wannan 100% ba, domin yaro yaro ne. Kuma ku ne kaɗai Allah Ubangiji ya ba wannan ƙarfi da iko na kula da yara da kuma yin haƙuri da su da kuma sanin matsalolinsu. Maudu'in wa'azinmu a nan gurin na yau, bayani ne ake so a yi mana akan abin da ya ƙunshi sabubba na fitina da bala'i da ɗan adam ya samu kansa a ciki. Ɗan adam a wannan duniyar tamu, Allah tabaraka wa ta'ala da ya halicci duniya, ai ba cikin matsala ya halicce ta ba. Duniya tana nan far, tana nan farafat, babu wani matsaloli a cikinta. Wato ba a fara saba Allah a duniya ba sai da ɗan adam ya shigo cikinta. To amma Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci duniya babu wata matsala a ciki. So haka duk wani matsala da ɗan adam ya samu a duniya, ya ga duniyar ta canza a yadda take, to ɗan adam ya koma ya tambayi kansa cewar shi ya jawo wa kansa. Wannan fa baya nuna cewar kuma ɗan adam ba shi da nagarta, muna da ita. To amma kuma mafiya akasari ɗan adam ba a so ya rinka duba janibin nagartarsa kaɗai. A'a, ya dinka duba janibin laifin da ya aikata, domin wanda yakan taimaka masa ya tuba kuma ya taimaka masa ya gyara. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce annabi Adam alaihi salatu wassalam, mala'iku suka ce a'a, mun yadda da halittarsa ba su da ja a kai, amma a turo shi doron ƙasa suke kallon sun fi cancanta, domin ƙasa guri ne da Allah ya halicce ta kuma ya sanya duk abin da ake buƙata a ciki na rayuwa. Ƙasar nan kyau gare ta, ƙasar nan abin sha'awa ce. Allah cikin Alƙur'ani ya mana bayani akan irin ƙado da ƙawa na duniya. Daga ita ƙasar Allah Ubangiji ya shimfiɗa ta. Haka ya faɗa mana cikin Ƙur'ani cewa ita ƙasar shimfiɗaɗɗiya ce, gashi an shimfiɗa ta. Saman ƙasar sai Allah ya ƙawata ta bi masabiha, Da wasu irin taurari, waɗannan taurarin fitilu ne, da kuma rana da wata. Waɗannan suna bawa ƙasa ado. Shi naka ce wazayyana sama a duniya, irin ƙawata ta aka yi. Idan ɗan adam ya kalli sama, wallahi zai ga abin mamaki. A doron ƙasa kuma ado ne malamai, irin wani irin ado ne a doron ƙasa. Za ka ga tsirrai za ta bahaja, abin mamaki da sha'awa. Ga kudurwat iri-iri. Idan mutum ya kalli ƙasa zai ga ta yi. Ga duwar wasu Allah Ubangiji ya shimfiɗa a cikinta, an tami da bikum, don kada ƙasar ta karkace ta juye da mu. Komai a doron ƙasa daidai yake, komai a doron ƙasa kyakkyawa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala bai halitta wa ɗan adam mummunan abu ba ya ce ya shigo cikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta mana abu mafi kyau. Sai kuma Allah ke cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya saka da alheri a ramma. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mala'iku ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kun ga wannan doron ƙasar? Zan kawo khalifa a ciki. Waye khalifa? Ambassador, wanda zai zo ya yi abin da Allah ya umarce shi. Shi ne khalifa. Allah ke zan sanya. Mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Yanzu aka sanya wanda zai barna a ciki. Za ka kawo wanda zai barna a wannan duniyar. Kenan duniyar ba lalatacciya ba ce. Duniya wani bigire ne mai kyau, wani bigire ne mai ban sha'awa, wani bigire ne mai abin mamaki. Mala'iku suka ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Daga cikin barna shine zai zubar da jini. Ita kuma jinin bil'adama tana da ƙarfi, tana da daraja, tana da hurma. Mala'iku suka ce wannan mutumin zai zubar a cikin ta Allah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu fa muna tasbihi, muna tsarkake sunanka, muna gode ma Allah. Mu muka fi cancanta mu zama muna nan, da in muna cikin ta ba za mu bata ta ba. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala a yanayin halittarsa kowane abu Allah ya yi shi akan tsari. Allah ya kaddara abubuwan da mala'iku ba sani. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a haka ya ɗauko bil adama ɗin ya gaya masa ya ce inni a'lamu me ma la ta'lamun. Akwai abin da na sani wanda ku ba ku sani ba. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci duniyar, wato gida ne na iktiba, gida ce ta imtihani, gida ce ta fitina. Wa'annan abubuwan jarabawa ce, irin gida ne da aka zo aka yi wanda wa'annan gidan akwai fitintunu a ciki, jarabawa iri-iri a wannan duniyar. Amma kuma duniya mai kyau ce tutar. Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai ya halicce shi a aljanna. Abin da ya faru a can ya faru. Allah ce qul nahbitu min hami jami'a. Aka sauko wannan doron ƙasar da muka samu kanmu a ciki. Shiga Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya zama a doron ƙasa, daga shi sai Hawwa matarsa, domin ba a iya rayuwa shi kaɗai. Namiji ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba, duk da zai iya cewa a ƙyale shi zai rayu ɗin. Wannan kalmomin mun sha jinsa, amma ba ka iyawa. Mace ba ta iya rayuwa ita kaɗai. Za ka ji ta ce da kai ita babu ruwanta da aure, ita yanzu daɗin rayuwarta take ji. Mun jima muna jin wa'annan kalmomin, amma me faɗa da wanda yake ji duk sun san me gaskiyar. Ba a iya rayuwa.
Domin ɗan adam na buƙatar nutsuwa in rayuwar tana so ta fi daidai. Shi yasa Allah ya halicca wa ɗan adam mace liyaskuna ilaiha, dan ya samu nutsuwa zuwa gare ta. Yana buƙatar ta yi. In aka cire wa namiji mace a duniya ya shiga uku. Yana buƙatar ta dan ya rayu. Gwanin tana da ban sha'awa, tana da ban haushi cikin jin daɗinta. Shi ma namiji na da ban sha'awa gurin mace, kuma yana da ban haushi. Kuma ana buƙatar waɗannan abubuwan don rayuwar. To haka Allah ya aiko annabi Adam da shi da matarsa, suna nan doron ƙasa suna rayuwa. ‘Ya'yansu na farko da suka haifa, ba na biyu ba, ba na uku ba, ba zamani ne ya zamani ba. Ake faɗa la alaihim al'amadu mai faƙasat mai qulubuhum, ba ita bace. A'a, ‘ya'yan da annabi Adam alaihi salatu wasalam ya haifa da matarsa ta fari, wanda kuma bayan ita bai da wata. Wallahi a ciki aka samu wani ya kashe wani. Wannan abin da ake tsoro na ɓarna ta fara. Watlu alaihim naba abni adama bil haqq.
عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Bai ji wa'azin ba ai ko?
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Ya isa nan gurin. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa watlu alaihim naba abni adama bil haqq. Allah ce ka ba su labari kissa na labarin ƴaƴan annabi Adam, ƴaƴa ubansu ɗaya uwarsu ɗaya. Kuma kun san mamaki, a duniya babu wani sai su. Sun fi kowa buƙatar junansu. Duniyar in ka ga wata halitta a duniyar to aljani ne ko dabba. Mala'iku kuma suna can, su ba a duniya suke rayuwa ba. Amma laka watlu alaihim naba abni adama bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala mi la aqtulannak. Abinda ake tsoro din dai, ku ba su labarin ƴaƴan annabi Adamu guda biyu lokacin da me da gaskiya za ku ba da labarin. Allah yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce id qarraba qurbanan, lokacin da suka yi wani kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ne ya san me suka yi na neman kusanci zuwa ga Allah, sai aka ansawa ɗaya, ɗayan kuma ba a karɓa ba. Ba ana nufin har abada ba za a karɓa ba, a'a, wannan lokacin ba a karɓa ba. Hasada. Kala ya ce la'aqatulan da kace sai na kashe ka. Kala ce to inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqina. Ai shi Allah yana karɓar aikin masu takawa da tsoron Allah ne. Wannan shi ne. Ya ce to wallahi idan ka shimfiɗa hannunka li taqatula ni dan ka kashe ni, ma ana bi basi ma man ba yadiya ilaika bi li aqatula, ni ba zan shimfiɗa hannuna zuwa gare ka da in kashe ka ba, domin inni akhafu Allah min rabbal alamin, ina tsoron Allah ubangijin halittu. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismi fatakuna min ashabin nari. Yace burina ka tafi da zunubi na da naka duk ka hada ka cakuɗa ka wuce gidan wutar jahannama. Wa zalika jazaa'u zalimin, wannan sakamako na azzalimai ne. Kun san me ya faru? Fa dawwa atlahu nafsuhu la akhi. Wallahi duk da haka, duk da wannan wa'azin da dan uwansa ya mar da kuma nuna masa cewa shi ba zai halaka shi ba, kuma ba zai yi jayayya shi wajen kisa ba, kuma ya faɗa masa illar abin da zai same shi idan ya halaka shi.
Amma wallahi mutumin nan wannan wa'azin bai ci shi ba. Fa dawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, wallahi zuciyarsa haka ta ɗanfara masa sai ya kashe ɗan uwansa. Fa qatalahu, sai kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin, sai ya waye gari cikin waɗanda suka zama hasararru. Me kuma zai biyo baya? Nadama ne. Amma aikin gama an riga ne an gama. Ya kashe ɗan uwansa. Wannan ƙasar da aka gina ta don kada a yi barna a ciki, har an fara barna a cikinta. Kuma barnar da aka yi a cikinta shine na zubar da me? Jini. An kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba. Kuma kun san wa ya kashe wani? Ɗan uwa ne ya kashe ɗan uwansa, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Wani laifi ya masa? Bai masa laifin komai ba, bai zage shi ba, bai cutar da shi ba, babu abin da ya masa, amma ya halaka shi saboda hasada wacce ta shiga cikin gagawa. Dan uwansa a ƙasa bai san ya zai ba, ya riga ya yi wani abu gagawa, bai ma san ya zai da ita ba. Fa ba asallahu guraban ya bahasu fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa ba asallahu guraban. Wallahi kun ga ya kashe dan uwansa, bai ma san ya zai da gawar ba, domin ba a taɓa yin kisa ba, shi kaɗai ya fara. Bai san kuma ya ake yi da gawa ba, bai sani ba. Babu wani karatu da ya nuna yayin da za a yi da gawan mutum. Ga gawar ɗan uwansa aka haife su tare, ya gawa yana kallonsa, sai Allah ya aiko da hankaka, sai suka dinka nuna masa yadda zai yi da ɗan uwansa. Malamai suka ce sai ɗaya ya kashe ɗaya, ya haƙa rami ya binne shi don a nuna masa. Kala ya wailata a ajastu an akuna misla hadha al-ghurab fa uwariya sau'ata akhi fa asbaha minan nadimina. Nadama ta biyo baya, yace ya Allah ya kai cona, ina ma zan yi yanda kamar wannan hankakar yayi, ni ma in binne dan uwan. Ya binne dan uwansa, amma mutumin da bala'in ta dawwama a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk kisan da aka yi a duniya tun daga wannan lokacin har ƙarshen duniya, wannan ƙabilan da ya kashe ɗan uwansa Habila, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa duk kisan da aka yana da zunubin wannan kisan a kansa. Domin me? Huwa awwalu man sannal qatala, shine farkon wanda ya sunnata me kisan kai. Duk mutumin da ya kisan kai a duniya a gurin sa ya kwaikwayo. Wannan shine abin da ɗan adam ya fara yi, ya zubar da jinin da bai halatta a zubar da shi ba a doron ƙasa. Bai san yadda ake halittar mutum ba, bai san yadda ake samar da rai ba, bai san yadda ake samar da rayuwa ba, bai san yanayin komai. Shi dai ya tashi ya ga mutum kuma ya ga kansa, ya kashe wanda bai cancanta ya kashe shi ba. Jinin bil dira a doron ƙasa akan wani dalili. Hasada, kyashi, bukulu, haka muke cewa ga shiriri ta da rashin hankali. Dan adam ya jawo kansa, ya shiga cikin wata nadama. Allah kaɗai ne sai inda yake yanzu a duniya. Yau duniya ta yi shekaru aru aru babu ƙidaya a wurin, ba za mu iya saninta ba. An ci gaba da rayuwa a duniya. Wannan da ya kashe, me ya ƙara masa a rayuwarsa? Babu. Wace riba ya ci na wannan kisan? Wa zai iya faɗa ribar? Babu. Wani bala'i ya ɗora a kansa? Ƙur'ani ya mana bayani, ya ce fa asbaha minal mai khasirin, yana cikin tsararru, ya shiga uku, kuma babu yadda za a yi ya juya, domin shi ma yanzu baya duniyar. Duniyar tana rayuwa yanzu babu shi a cikinta. Haka Allah tabaraka wa ta'ala. To wannan abin sai ya zama ɗan adam Yana ta yin abin da bai dace ba, yana ta barna a doron ƙasa, yana ta barna a cikinsa, liyuhlikal harsa wan nasal, kuma wallahu la yuhibbul mai fasad. Allah baya ƙaunar barna, dan adam ya dinka yin barna. To wannan barnar da dan adam yake yi a doron ƙasa, Allah tabaraka wa ta'ala yakan ba dan adam dama na ya tuba. Shi yasa sai ake jinkirtawa bil adama. Amma idan Allah tabaraka wa ta'ala ya so, dan adam yana zunubi sai Allah ya kama shi da zunubin da yawa. Amma Allah yake cewa wallahi ya ba dan adam dama ne ya jinkirta masa lokaci, ya ba shi lokaci domin ya kai gacin da zai iya fahimtar me ya kamata ya yi a matsayinsa na mutum ya kai gaci. Amma ɗan adam ya kasa fahimta. Fitintunu suna samun ɗan adam a duniya iri-iri, amma me ya jawo fitinar? Tabbas Allah tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa mana cewa shi ne wanda yake khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah ne ya halarci mutuwa kuma Allah ne ya halarci rayuwa don ya jarabe mu da ni da ku, a ga wane ne aikinsa zai zama mafi kyau a cikinmu. Shi yasa akwai mutuwa, akwai rayuwa. Shi yasa ita kuma rayuwar za ka yi ta ne don wa? Don wa ake rayuwa? Ana rayuwa ne don Allah. Ita ma mutuwa don wa ake kamata a yi ta? Ya kamata a mutu don Allah. To shi yasa a can Allah yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da bayan Allah da kuma al'ummar da suke gabansa har ma kafiran, ya ce da su kul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
La sharika lahu. A nan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kul ka ce inna salati, ce kun ga ibada ta da nake yi, wa nusuki da kuma ayyuka da nake na hajji ko kuma yankana, wa mahayaya da dokacin rayuwata, wa mamati da kuma mutuwata, zan yi ta ne ga lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halittu. Wannan ita ce rayuwata. Kenan zan yi rayuwa na ne dan Allah. Duk abin da kuka na aikata a duniya kawai dan Allah nake yin sa, kuma zan mutu dan Allah. Domin dama umarnin da aka ba dan adam kada ya sake ya mutu face yana wa musulmi. Haka Allah ya faɗa mana, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Wallahi kada ka sake ka mutu sai kana musulmi. To rayuwarka da mutuwarka za ka yi su ne dan Allah. Ka rayu a musulmi kuma ka mutu akan addini. Wannan shine umarnin da aka yi ma. To amma kuma duk lokacin da ɗan adam ya kauce, to kuma sai wani abu ya samar. Wannan abin da ya samu ɗan adam so ake a gano ɗan adam ɗin zai fahimci ya yi laifi ya dawo ya tuba. Domin a nan Allah tabaraka wa ta'ala bayan ya ce shi ya halarci mutuwa da rayuwa dan ya jarraba mu waye zai fi kyautata aiki, ya ce wa huwal azizul ghafur, kuma Allah mabuwayi ne kuma mai gafara. Idan ɗan adam yayi laifi sai ya zo gaban Allah, sai Allah ya yafe masa. Sai Allah ya yafe, ba ruwan Allah sai ya yafe. In ka roƙi Allah mai za a ma sai a yafe, ka ce Allah ya yafe min, sai Allah ya yafe ma. Ba ma zunubin ne? To abin da ake cewa mu gano mun yi zunubi, mu ma yadda mun yi zunubi, sai mu ce ya rabbi mun yi zunubi, Allah ka yafe mana a duniya fa. Amma in a lahira ne, wannan surar da muka karanta aka ce fa atarafu bi dhanbihim fasuqan me li ashabis sa'ir.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Idan a duniya ka yadda ka yi laifi da sauƙi, yadda da laifi a duniya samarwa kanka ne sauƙi ne, sai ka nemi gafarar Allah sai a yafe ma, sai a maka rayuwa mai kyau. Wala nuhi yanda hum hayatan mai ba, sai ka ga rayuwar ta yi zaƙi. Domin yanzu ka fahimci ka yi laifi kuma ka zo gaban wanda yake gafarta laifi, ka ce Allah na yi amma a yafe min. Amma ranar lahira daga lokacin da ka zo gaban Allah ka ce na yi laifi, sai a ce to ka shiga wuta. Shi Da fa'atarafu bi dhanbihim, dan adam zai fito ya itirafi ya ce yanzu shi yayi zunubi, sai a ce to ka shiga. Amma a duniya daga lokacin da ka ce na yi zunubi, shi kuma neman gafara kake yi. Shi yasa Annabi Adam alaihi salatu wasalam da ya aikata wannan abin da aka hana shi yi a lokacin da yake cikin aljanna, ai wata addu'a yi. Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, wasu kalmomi ya nemo daga wajen Ubangiji sai aka karɓi tubansa. Kun san me kalmomin? Shine Allah mun zalunci kanmu.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Wato abin da Annabi Adam alaihi salatu wasalam yake cewa da shi da Hawwa suka ce rabbana zalamna anfusana. Allah tabaraka wa ta'ala mun fa zalunci kanmu. Mun yi zalunci kanmu, abin da muka aikata kuskure ne, Allah mun zalunci kanmu. Wa in lam taghfir lana, Allah in ba gafarta mana ba, wa tarhamna, baka kuma tosaya mana ka ji kanmu ba, lanakuna me min al-khasir. Allah za mu shiga cikin asara, za mu zama mun yi asara. Wannan kalmar ne Allah yake cewa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin ne.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Ita ce kalmar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya tsinkayo ta daga wajen Ubangijinsa, ya faɗi waɗannan kalmomi, sai kuma Allah ya karɓi tubansa. Ya ce Allah ka yafe min, sai Allah ya yafe masa, domin ya yarda ya yi kuskure kuma ya gaya wa Allah fa na fa yi kuskure, abin da na yi ban kyauta ba. To shi sa a lokacin da muke cikin wannan duniyar namu, Allah ya faɗa mana yake cewa duk musibar da ta same ka a duniya, Allah ce fa bima kasabat aydikum, wallahi hannunku ne ya ja maka.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da ya same ku na musiba, wallahi fa bima kasabat aydikum, hannunku ne ya jawo. Ni da ke mu muka aikata wannan abin, wannan bala'i ya afka a kanmu. Amma Allah ce wallahi wa ya afu an kasir, da yawa daga cikin zunuban da muke aikatawa Allah ya ce Allah ya fewa yake. Da Allah bai yafe ba, ma taraka ala zahari hami.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa duk abin da kaga dan adam, Allah Ubangiji ya ƙyale ka akai malam. Wallahi da Allah zai kama dan adam da laifin da ya aikata, da doron ƙasa ba wanda yake rayu. Kenan duk laifin da ka aikata a duniya, in dai laifi ne, wallahi laifin zai iya sababa maka fitina. Idan ka harari mutum, shari'a ta hana harara ko? Ka harari mutum, manzala ke cewa baya halatta ga manzan Allah ay yakuna lahu kha'inatul a'yun. Allah ce ya alamu kha'inatul a'yun ma tukfi sudur. Allah ya san maha'ince idanuwa ko, kuma da abin da zuciya take mai kudircewa ta ɓoye. To Allah tabaraka wa ta'ala ya hana wannan. Manzala ke cewa baya halatta ga manzan Allah a ce yana da idanuwa maha'inciya. To in ka harari mutum za ta iya kawo maka bala'in da ba wanda ya fitar da ka. Tasabu da hu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Wasu abubuwa kun ɗauka ba ta kara sun karya ba, amma Allah ya ce wallahi a wurin Allah masu girma ne. Kamar inda aikin alheri bai da kaɗan, to haka shi ma aikin shari ne bai da kaɗan. Ɗan ƙanƙanin aikin da kare na sai kai jahannama, ɗan ƙanƙanin aikin da kare na sai kai ka aljanna. Idan ka ga Allah Ubangiji ya ƙyale ka, wallahi ya fe ma aka a duniyar nan da kake ta kallo, kuma duk abin da aka yi maka azabarsa a duniya, wallahi ta lahira ta fi bala'i. Domin aka yi wa ɗan adam azabar lahira, ita azabar lahira ba a iya amince mata. Duk mutumin da ya shiga cikinta ya shiga cikinta, kuma wallahi ba wanda ya isa ya cece shi. To lokacin da ɗan ya kamata ya fahimci waye shi, shine wannan lokacin ya fahimci fa shi fa Ya aikata wasu laifuffuka, kuma Allah ya faɗa masa cewa duk bala'in da kaga ya same ka, fa bima kasabat mi aidikum, hannunka ne ya ja maka. Wa ya'fu an kasir, da yawa Allah na yafewa. A cikin yi wa Allah tabaraka wa ta'ala laifi kam, akwai laifin da yafi kowane laifi bala'i. Kun san wani laifi ne? Shirka. Shirka. Me shirka? Shine ka bautawa wani ba Allah ba. Ɗaya, ko ka daidaita bautar wani da Allah, ko ka haɗa bautar wani da wa? Da Allah, ko ka gwamutsa wasu abubuwa ka ba su daraja irin tawa ta Ubangiji. Shi kuma Allah shi kaɗai ne, bayan shi babu wani. Shi Allah shi ne al'awwal, shi ne al'akhir, shi ne al-zahir, shi ne al-batin.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala shi ne farko. Mai risala yake cewa laysa li awwaliyatihi ibtida, wannan farkon nashi ba shi da fari. Allah shi ne ƙarshe, wa laysa li akhiratihi inqiba, ƙarshen Allah ba ta da ƙarewa. Wannan shi ne Allah, shi ne komai, domin shi ne Allah. Yana nan saman al'arshi, yana kallon da iliminsa, yana tare da kowa, da zatinsa yana sama al'arshinsa. Wannan shi ne Allah. Bayan da ɗan adam zai da shi abin da ya ga dama yake yi. Bautar tsara mana aka yi, baka isa kai wata bauta ba in ba wanda Allah ya ce shi ne bauta ba. Domin wanda ake bautawa shi ne wa? Allah. Baka isa kana ɗan adam ka ƙirƙiri bauta ka ce wannan bautar ita ce bautar Allah, baka isa ba. Ita bautar Allah sunanta bautar Allah. Kuma menene bautar Allah? Shine abin da Allah ya ce da kai wannan ne hanya bauta masa, ko abin ya ma ko bai ma ba. Idan ka wannan to ka bauta Allah. To a cikin yin wa Allah laifi, shirka ita ce mafi kokuwa. Sannan ku gane akwai kuma zunubai da komin kankantarsu. Kamar da nake faɗa mutane kwanakin baya, ba zunubin za ka duba ba, ka duba girman wanda ka saba. Domin wanda ka saba shi ne wa? Allah. Girman Allah za ka duba. Ita kuma zunubi duk ƙanƙantarta akwai bala'i a cikinta. Kwanakin baya wa'azi na faɗa mutane, na cewa zai faɗa min mai annabi Adam ya aka baro aka rabo shi da aljanna. Da yawa ba ma gane, ba ma fahimtar wannan, ba bari mu ƙara mana bayani, ba maki mu gane. Wato mutum yana shugaban ƙasa, zan ba ku misali ne, wannan misalin ba haka ba ne. Kawai dai tunda na rasa abin da zan faɗa, bari in faɗi ɗan wani abu ko la Allah hankalinmu zai iya dawowa kai. Mutum ne yana shugaban ƙasa, sai ya yi laifi, aka da shi kansila.
Ka san rage mai matsayi.
A rage masa matsayi ne wannan makuwa? Eh, to ai ina gani ya mafi kora.
Ya fi kora.
A ce kai ne shugaban ƙasa, yanzu aka ce an dawo da kai ka koma mai kansila. To bari in baku labari. Wannan fa na faɗa muku iya abin da idona da kuma hankalina zai iya kayan tomin ne nake ce bari ɗan baki ɗan misali. Wannan misalin nawa ne, inda Allah ne zai bada misali, ai ba wanda ya kai iya Allah iya buga mai misali. Domin shi Allah ya fi kowa iya buga misali. Ina fata an fahimta. To ni abin da nake ta kallo, malamai kun san daɗin aljanna. Aljanna tana da daɗi. Aljanna ƙoƙuwa ce, mafi ƙanƙantar aljanna ninkin duniya ne guda 10 wanda ake ba mutum guda. Aljanna. Amma kun san abin da annabi Adam ya yi? Sai aka karkace wancan bishiyar, sai ya ce sai aka fito da shi aljanna aka dada ta duniya. Kuna fahimtar maganar nan? Karkace wancan bishiyar, kaga wala ta karba me hadhihi ga shajar, ga wata bishiya can kar ku kusance ta. Fa akala minha, sai suka ci daga ciki. Shikenan sai aka ce yanzu an muku demotion daga aljanna zuwa ina? Duniya. Malamai kun fahimci me a cikin nan gurin? Ina so ba ku labari, Kan nan kuma ku gane an musu wannan abin bayan Allah ya gafarta musu.
La ilaha illallah.
Wannan gafara ce Allah ya ce ya gafarta musu, sai kuma ya ɗauko su daga can sai aka ci guda duniya. To shi sa daga nan baka komawa aljanna sai an yafe ma dukkanin zunubanka. Idan kaga ka shiga aljanna, to duk zunubanka Allah ya yafe maka. Idan ka je kiyama da zunubin da ba za a iya yafe maka ba, kai ba shiga aljanna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah tabaraka ya ce wallahi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Idan mutum ya zo gaban Allah ran tashin alkiyama da shirka, Allah baya gafarta masa. To daga lokacin da kuma akwai wani zunubi tare da kai, ba kai ba shiga aljanna. In kika ka shiga aljanna, gafarta maka. Allah ce baya gafarta shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma bayan shirka duk wani zunubi Allah yana gafartawa ga wanda ya so. Amma idan a duniya ne da shirkar da kowane irin zunubi, in ka ɗaga hannu ka tuba ka ce Allah ya yafe ma, za a yafe. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah mai gafara ne mai jin kai, ya ce a faɗa bayansa waɗanda suka yi azarbaɓi, suka wuce gona da iri, suka aikata zunubi iri iri, kada su yanke ƙauna daga rahamar Allah, domin Allah babu zunubin da Allah baya gafarta shi. A ina kenan? A duniya. Amma a lahira inna Allah la yaghfiru an me yushraka bihi. Shi a lahira yana gafarta wasu zunuban in ya so, amma baya gafarta shirka.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Faqad harrama Allahu alaihi wa ma'awahu. Allah ke cewa innahu may yushrik billah, duk mutumin da ya shirka da Allah, wallahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah da kansa ya ce ya haramta masa shiga aljanna, da shi da aljanna haramun ne. Allah da kansa yake cewa ya haramta masa, ba shi ba aljanna. Kuma wa ma'awahu nar, ba kawai a haramta ma shiga aljanna ba ka ɗauka za ka tsaya a tudun la'arafi, a'a, wa ma'awahu nar, to la wuta zai shiga. Kuma na faɗa muku, kun ga wannan wutar ba bambancin azaban namiji da mace. Mata ne a gabana, ku fahimci me nake faɗa. Ba a bambanta azaban namiji wa da mace. Dokan da za a yi wa namiji irin shi za a yi miki. Bala'in da namiji ƙarƙarfa zai karɓa, irin wannan bala'in za ki karɓa. Ba a cewa wancan mace ce wannan namiji, ba a cewa wani na da lafiya wani bai da lafiya. Babu mai tausayin ki. Idan mala'ika na jibgarki, wallahi gani yake shi ibada ce jibgar.
Na'am.
Idan yayi ibada ne, su kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru.
Na'am.
Duk abin da Allah Ubangiji ya umarce su aikatawa suke yi, idan kuma Allah ya hane su abu ba sa zuwa su ce za su aikata shi. Wa'annan su ne mala'iku. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake nuna mana cewar bala'i na shirka ba a gafarta ta a lahira. Ba. To kenan idan ko shirka ita ce zunubi da tafi kowace bala'i, ashe babu zunubin da ke kawo wa ɗan adam bala'i a duniya irin me? Irin shirka. Daga lokacin da ɗan adam ya waye gari a doron ƙasa yana shirka, da shirka da kuma dangoginta, an ce akwai ƙarama, akwai babba, akwai hafiya. Malamai, shirka sunanta me? Shirka. Hatta shirkul asgar da ake bayani, abin da aka ce ya danganci wato riya, ko ya danganci sum'a, ko abin da ya kama da haka, ko abin da ke da alaƙa da sihiri, waɗannan abubuwa ne waɗanda wallahi lokacin da kika rungume shi kin ƙare. Kuma idan al'umma ta rungume shi, Ba ma ƙara zama lafiya, arzikinmu ƙarewa yake, albarka da suke cikin ɗan abin da muke samu sai Allah ya ɗauke albarka, sai mu wayi gari muna mutane, amma wallahi Allah sai ku zo ku samu gari da kasan ba mutanen ba ne. Ka kalle mu ga mu nan ga mu nan, amma kuma ba kowa ba ne, saboda me? Bala'i na zunubin da ka ɗora kan Allah tabaraka wa ta'ala cikin umarninsa da yake ba mu labari cewa duk mutanen da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su wani tsari ya ɗora su daidai akan doron ƙasa, aka ba su tamkini akan doron ƙasa, Allah ke cewa me? Aqamu salata wa atu zakat.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa waɗanda muka ba su tabbaci suka zauna a doron ƙasa irin zama na darsha, Allah ya mana albarka. Yanzu ka dubi mafi akasari muna da lafiya ai. Yanzu wannan zaman da muke a nan gurin malamai ba mu da lafiya ne? Idan ba mu da lafiya wannan zaman zai yiwu ne? Ba zai yiwu ba. Idan ba mu da lafiya hatta mai karatun zai iya karatun nan? Ba zai iya karatun nan ba. To waɗannan daga cikin tamkini da ake bayani, Allah Ubangiji ya maka wani abu, ya baka wani irin zama na hakika, ya baka wani irin morewa na duniya. Allah yake cewa in an maka haka me ake so? A ƙamu salata, so ake tsere sallah, ka tsere sallah, ka ba ta zakka. Me zakka a nan gurin? Zakka ta zuciyarka, ba kai ba shirka, babu kai me babu shirka. Domin Allah ya yi alƙawari gare mu da muka yi imani muka aikata aiki na gari, la yastakhlifannahum fil ardi.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منكم ليستخلفنكم في الأرض كما استخلف الذين من قبلكم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Allah tabaraka wa ta'ala alƙawarin da ya mana mu da muka yi imani muka zan mutanen kirki muka aikata aiki na nagarta, Allah ce wallahi wannan doron ƙasa sai ta zama tamu. Zai mai da mu mu ne mamaya, zai mai da mu labarin ba ake ci, zai mai da mu duk mutumin da yake duniyan nan baya jin ya samu daidaito sai ya zo gurinmu ya nemi alfarma. Zai mai da mu mu ne muke sama, kowace al'umma ita kuma sufula take. Allah ya ce alƙawari ne mana, kamar yadda yawa al'umma da suka shuɗe a baya zai tabbatar mana da addininmu. Abin alfaharin mutum ya zama shine musulmi. Idan kana musulmi kana tafiya da tinƙaho da ƙafafa a doron ƙasa saboda kana jin kai musulmi ne. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai ɗauke mana tsoro, wannan tsoro da tashin hankali da muke ciki, Allah tabaraka wa ta'ala sai ya mai da shi ya koma aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kun san me ake buƙata a gurin mu? Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. A dai bauta min, in ji Allah, kuma kada a yi shirka da ni da me da ɗai. Wannan shirka kada a yi ta, kada kai shirka. Yau zamani ya canza, yau ba mu jin kunyar yin shirka. Yau mun fifita wata al'umma akan al'ummar da Allah ya ce mu fifita. Yau mun ɗauki wasu al'umma mun ɗaga su fiye da yadda muke daraja annabawanmu. Yau zancen boka ya fi zancen da ƙur'ani ya zo da shi a wajen wasu mutane. Yau mun lalace. Yau idan aka ce an buɗe makaranta masu zuwa kaɗan ne, idan sabon boka ya zo unguwa layin da ake musu zai baku mamaki.
Sai a fara ai wani na ba da magani, kaga an yi layi saboda yana sihiri. Kuma abin mamaki, mafiya akasarin waɗanda suke zuwa gurin mutane, wai kun san me suke so? So suke samu zaman lafiya da mazansu. Haka ne? To kaga inda aka samu wauta kenan, in mutum ya rabu da Qur'ani ya samu matsala. A ce ga Qur'ani, ka rabu da Qur'ani, wallahi ka samu matsala. Ku yi haƙuri, aya tana da tsawo, amma da mutum zai shiga cikin taitayinsa, shi fa Allah tabaraka wa ta'ala, kun san me nuna mana? Kun san aikin mai sihiri shine raba ki da mijinki. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Abinda ake koyarwa na sihiri, mace da miji ake rabawa. Ke kuma saboda ɓatar basira, wai sai ki je gurin mai sihiri, wai kina neman wai ki samu daidaito da kuma mallaka a gidan mijinki. Ina hankali yake a gurin? Babu inda Qur'ani ya ambaci mai sihiri ya yabe shi, babu. Na farko, ko ya zo maka da sihiri na takhyili, shi Qur'ani ya ambata. Wa saharu a ayunan nas, a zo idanun mutane a sihirce shi, wastarhabuhum, a tsoratar da su, wa ja'u bi sihirin mai azim, su zo da sihiri mu keke. Can kuma aka ce fa ta'allamuna minhu ma yufarriquna bihi bainal mar'i mai wa zawji. Ba abin da ake koya a raba miji da mata. Ke kuma kin kinkima kin tafi gurin ɗan tsubbuwa ne, kin tsakani da Allah mal kin je me kuma ki je gabansa kina faɗa masa kina da matsalar miji. Mutumin da duk mace mai hankali ba ta iya aurensa ba. Me sani kan aure? Akwai wani ɗan sanda, Allah kyautata shi ya kuma yi masa albarka. Wata mata ta rugo a guje ta zo police station. To sai ta same shi, shi tsoho ne ya kusa mara taya. Yana zaune yana ganta, sai ga ta a guje ta rugo a guje. Ya ce me tana ta nishi? Wai ta kawo ƙarar mijinta a police station. Ya ce to ta zauna a nan gurin.
Yauwa.
Sai ta zauna, aka ɗauki lokaci kamar awa ɗaya biyu, ta gaji. Ta ce a tana da magana, ce a zauna. Ta zauna. Yanzu roƙon da ta koma tana yi shine a ba ta dama ta koma gida. Ya ce a ta deme ta zauna. Bayan ta gama zamanta ta gaji, tana Allah ya tafi. Sai shi ɗan sandan sai ya kira ta ya ce ki zo nan zauna. Me kika kawo ƙara nan gurin? Ƙarar mijinki ya ce. Gurin zuwa wayannan yaran? Kun gane me nake ni? Wayannan yaran? Yanzu kin ɗauko ƙarar mijin kin kawo gurin wayannan yaran waɗanda mafiya akasarin gasu nan ko auren ba su da shi.
'Yan sanda kenan.
Eh, yara ne ƙanana da ba su san ma menene me aure ba. Ki ɗauko maganar mijinki ki zo ki kawo ƙara gurin waɗannan yaran. Sai mijinki ya miki wani abu ki kawo ƙara. To na ji guri na kika kawo, ni ma mun yi faɗa da matata kafin fito. Abin da sa nake son faɗa muku shine daga lokacin da kika ɗauki matsaloli na mijinki, matsalolin familinki, kika je kika miƙa wani ɗan tsubu ko boka ko wane ne da sunansa, tsakaninki da Allah wannan ya cancanta ma ya san matsalar familinki, ya cancanta ya san matsalar gidanki. Mutumin da bai da rufin asiri, duk abin da kika faɗa sai ya je wata majalisa ya zauna ya buɗe asirinki. Duk yadda kuka da shi sai ya faɗa, kuma abokansa yake da shi ɗan iska. Mutumin da ke yawo da shaidanu, ya za a iya saurara miki a rayuwarki? Mutumin da bai san darajar kansa ba, ya za a iya san darajar ki? Mutumin da Ƙur'ani ya faɗa maka sihiri yake, ita kuma sihiri tana raba miji da wa? Da mata ne. Daga lokacin da kika kinkima kan kika tafi gurin boka, bari faɗa miki abin da boka zai fara yi. Zai fara kallon ki tsaf, sai ya duba waye zai iya faɗa miki gaskiya sai ya raba ku. Shi yasa da ya fara magana zai fara tambaya, ina wannan ɗan dogo dogon, Domin ana faɗin mutum, mutum biyu ne ya fara zuwa kanka. Sai ka fara tunanin mutumin da ka fi saba da shi, haka ne? Dan dogo dogon ce ko Sani, ta ce eh shi ne Sani. Ki shiga tetayen ki. Sani amma ka masa a'a Sani. Wa ya dafa miki abinci kafin ki zo nan? Na ƙarshe a rayuwar ki dafa miki abinci. Eh, na je gidan wata dafa ma abinci. Ki shiga hankalinki. Domin yanzu za ki je ƙoƙari duk wanda ya san yana kusa da ke da zai taimaka miki mai a rayuwa da tunani mai kyau sai ya mai wallahi sai ya raba ku. Daga lokacin da ya raba ki da duk mai gaya miki gaskiya sai ya haɗa ki da shi. Yanzu ba ki da wanda kike sauraro a duniya in ba mai in ba shi ba, shi kuma mugun mutum ne. Babu Allah a zuciyarsa, ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, babu addinin musulunci, makwaɗaici ne mugu, kuma sihiri yake yi, kuma Allah ya tsinewa ba sihiri, kuma Allah ya ce wala yuflihu sahiru mai haisu ata, duk inda mai sihiri ya ce wallahi baya nasara. To daga lokacin da kika tafi can gurinsa, yanzu an yi wa Allah wani sabo mai babba, kin je kin aikata shirka, me zai biyo bayan shirka a rayuwarki? Saboda kawai kin yi shirka, Allah ce ku ji tsoron fitina wata kawai ba wa'anda kadai.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah ce ku sani Allah shadidul iqab ne, ku ji tsoron fitina da ba wanda ya jawo ta za ta samu ba. Yanzu ke kin je wurin boka misali, kin tafi gurin malami dan tsubbo misali, kin aikata zunubi mai girman gaske, wallahi abin ya shigo gida ya affect din mijinki. Yana zuwa saboda bala'in zuwa gurin bokanki an sallama daga aiki, an kore shi, an zo an kore daga aiki, kuɗinsa ma ki fitowa, an duba fayil ma ba sunansa. Kin kuma ruga maimakon ki koma ki fahimci kin yi zunubi, sai ki koma gurin bokan kuma ki ce an sai ka ce an kori mijina, sai ya fara ce da ke maƙiyanki Allah ya fara nuna masa ƙarshen su, mijin naki shine maƙiyanki. Shikenan. Kafin ka ce me yanzu dan abin da yake iya kawo gida me baya kawowa, sai ya fara tunanin ki sai da kaza, ki sai da kaza, ki ɗauka ki sha masa, rayuwar za ta yi kyau. Lokacin da hankalinki zai dawo jikinki, abin gama ya me ya gama. Kan nan bala'in shirka kuma na binki, fitina da bala'in shirkan na bin ku. Dan abin da ake samu a kashe babu, dan abin da ake ci an rasa, rayuwar ba kyau. ‘Ya'yanki kin kai su makaranta ma sun zama daƙiƙai, kuma ke kika jawo saboda kin yi shirka. Yaro bai laifin komai ba, ƙoƙari yake ya san wani abu, amma kin yi wa Allah saɓan da ba ke kaɗai abin zai shafa ba. Fitina ce, ba ana burfin shi yawa Allah laifi ba, amma abin ya shafe shi. Ka je a makaranta baya fahimtar komai, in an yi kullum zero yake ci. An kira ki a makarantar ya fi so nawa, ƙarshen ta school fees ma ba za ki iya biya ba, mijinki bai da aiki ba ya iya biya. In talaucin kuma ya kai talauci, me zai faru da auren? Sai auren ya mutu. Boka kuma ya me? Ya nasara. Daga lokacin da boka ya shafe ki, ya fahimci ba ki da sauran komai ko sisi, me tsakanin ki da ke kuma? Wallahi koran ki ne. Ba can babu nan. Duk mutumin da yake da hankali ya san da wannan a rayuwa. Duk mutumin da yake musulmi ne ya san da wannan abin a rayuwa. Da haka kiran da muke wa ɗan adam shine mu fahimci babu wani zunubin da muke aikatawa a duniya face wannan zunubin ya yi tasiri a kanmu a rayuwa. Shirka mafi ƙoƙon zunubi. Wallahi Ibrahim ibn Adham yana faɗin wata magana, ya ce in na aikata zunubi ina iya gane asar na wannan zunubin a halin dabba da nake hawa ko kuma halin matata.
Wani lokacin kina mace ki shiga gida kawai namiji ya bata miki rai haka kawai, to ki tambaye kanki me kika yi wa Allah. Namiji ma wani lokacin zai shiga gida haka kawai matarsa ta bata masa rai, ya fara tambayar kansa wai shi me ya aikata na laifi ga Allah tabaraka wa ta'ala. Domin shine kama yake cewa zahar al-fasadu fil barri wal bahri.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa kun ga barna ta bayyana a doron ƙasa ga abin da muke ciki yanzu, barna bata bayyana ba. Malamin da yake mana da ya mana muƙaddama kafin mu fara karatu ya gabatar da karatun nan, ya faɗa mana cewa yanzu abin da kake siya naira 200 yanzu ya koma 1000. Ko ba koyo ba yanzu ma faɗa ake da iyali, ko miji ya baki kuɗin cefane ya ta bambami, saboda ya saba da zai ɗan baki ɗan 2000 ko 1000, a yi ɗan kuka a ɗan samu har da wasu ɗan abubuwa na ɗan nama su ɗan hau kai. Yanzu ya baki 3000, kin zo masa da miya lami, yana hararki kina hararsa, duk ana jin haushin juna. No, haka ne, kowa san da wannan da ciwo fa, domin shi yanzu kuɗin da yake samu fa bai ƙaru ba. Kuma ya kin ba da kaza, kin zo kin ci da shi babu, an jima an ci babu, rikicin an ba rasa ma mai waye mai matsalar. Nan gaba mu jona mu ce wani ne ya ja mana, gobe mu ce me wani ne ya ja mana, gobe mu ce wani ne, haka ne muke ta wani ne ya ja mana tun daga baya har yanzu. Tun da muka taso muke yara ake cewa wani ne ya ja mana, haka ne sai mu hau, sai shi ma a ce wani ne me ya jawo, sai a hau, sai abin ya rinka me ya bi ina ta hawa har yanzu ma dai mun ce wani ne ya ja mana.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Zan karanta ayar ƙarshe da ya karanta, wa idza arada Allahu bi qaumin min su'an fala maradda lahu. Idan Allah ya nufi mummuna abu ga dan adam ba mai tunkuɗe shi, babu wanda zai tunkuɗe shi. Shi sa sai dai ka ta ihu laifin wane ne, laifin wane ne, ai baban wancan ni dai ya ishe ni, Allah ya isa tsakanina da shi, ya cutar da ni, wata ta zo gashi nan dai gashi nan abubuwa da wannan. Idan Allah ya nufin al'umma da cutarwa da wani abu mummuna, fala maradda la, wa zai iya mai da abin? Wa zai iya mai da shi? Wannan fa bai hana cewar kowane ɗan adam Allah ya ba shi haƙƙi na ya aiwatar da haƙƙin da Allah ya ɗora masa ba. Idan Allah Ubangiji ya yi ka kai gwamna ne, akwai haƙƙin da Allah ya ɗora maka. Idan Allah ta ce, akwai haƙƙin da Allah ya ɗora maka. Miji ne, akwai haƙƙi. Kullukum me ra'in wa kullukum me mas'ulun an ra'iyatihi. Babu wani ɗan adam a cikin mu face Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ne wani irin kiwo wanda Allah zai tafi hira tashin alkiyama ya tambaye shi kan wannan kiwon da Allah ya ɗora masa. Idan na yi daidai, Allah zai kama ni da laifin da na yi ne da kuma daidan da na yi. Allah baya tambaya ta akan matsalar me wani. Tilka ummatun me qad khalat laha ma kasabat wa lakum me ma kasabtum. Al'umma da suka shuɗe abin da ta yi na gare ta. Wala taziru waziratun wizra me ukra. Laifin wancan baya zuwa ya zama kuma ya zama shi ma laifin wani. Kowane ɗan adam da kake ta kallo a duniya, Allah zai kama shi da laifi irin nashi. Idan ni da ke mun yi daidai, Allah Ubangiji zai ba mu ladan mu da daidan mu. Haƙoƙin da Allah ya ɗora mana, wallahi Allah mu soke shi kamar yadda Allah ya ɗora mana haƙoƙi. Allah ya ba mu ƴaƴa, Allah ya ba mu ƴan uwa, Allah ya ba mu abubuwa da dama. Mu yi abin da Allah ya umarce mu mu yi, kan nan mu nemi fatahi gurin wa Ubangiji. Idan kina neman buɗi, mu kyautata alaƙanmu da Ubangiji, mu kyautata alaƙanmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu riƙo da addininmu na musulunci, kan nan mu roƙi Allah ya yi mana matsalolinmu. Idan kuma kana tunanin akwai wani ɗan adam da ya yaye ma, da ya kawo maka kai matsala, wannan shine tunaninka, kake tunanin matsalar ka akwai wani da ya kawo maka matsala ba kai ba, to shi kuma sai ka je ka roƙe shi ka ce yaye maka me bala'in da ya ɗora maka. Idan kuma kana tunanin Allah ne ya ɗora maka me Waɗannan matsala kuma Allah zai iya me yayewa. Sai mu koma gurin Allah tabaraka wa ta'ala mu roƙe shi. Shi kuma Allah ana roƙon shi ne ta hanyar gyara ɗabi'unmu da halayenmu da kuma aiwatar da haƙoƙin da Allah ya ɗora mana. Kan nan mu ɗaga hannu mu ce Allah ka kawo mana mafita. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. In aka nemi gafarar Ubangiji, Allah ya ce akwai yalwa iri iri, akwai dukiya Allah Ubangiji ya ce zai bamu, gonakai da ruwa mai kyau Allah zai bamu, rayuwa mai zaƙi Allah tabaraka wa ta'ala zai mana ita. Me za mu nema? Mu koma gaban Allah mu ce mun tuba, laifin da muke yi mu daina aikata wannan laifin, mu zan mutanen kirki, sai Allah ya mana buɗe. Kuma ku gane ba zai yiwu a ce kowane ɗan adam ya ji daɗi ba. A lokacin da ake cikin dumu-dumun arziki, wani kuma yana cikin dumu-dumun talauci. Duk yadda kuka yi ba ku iya fitar da shi. Shi kuma wata irin jarabawa ce da Allah ya jarabe shi da shi. Allah na jaraba ɗan adam da alkhairi da shari ya zama fitina. Allah ka jarabe mu dai da alheri kuma ka sa mu ci wannan jarabawar. Anan zan dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Kai a duniya ne domin akwai wasu.